Ya isa yankin Puglia na kudancin ƙasar Italiya domin gabatar da jawabi a taron ƙungiyar ƙasashen duniya mafiya ƙarfin tattalin arziki G7 da za fara a Juma'ar nan. Wannan dai shine karan farko da wani jagoran cocin Katolika ke halartar irin wannan taro, kuma ya isa ne da jirgi mai saukar ungulu. A daura da taron dai zai gana da jagoran ƙasashen Amurka da India da Ukraine da Brazil da ma sauran shugabannin ƙasashen duniya. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Shugaba Vladimir Putin na Rasha ya ce shirin da ƙasashen yamma suka yi na baiwa Ukraine kuɗaɗen da aka samu bayan sayar da kadarorinta da aka riƙe a matsayin sata, kuma za ta hukunta waɗanda suka aikata hakan. Mr. Putin ya yi wannan gargaɗi ne a yau Juma'a lokacin da yake ganawa da jami'an ma'aikatar harkokin wajen ƙasar, yana mai cewar yanzu komai ya fito fili ƙarara cewa dukkan ƙasashen duniya da kamfanoni ka iya faɗawa cikin wannan zalunci na karɓe musu kadori daga Amurka da ƙasashen yamma. Jawabin na shugaban Rasha na zuwa ne kwana guda bayan matakin da ƙungiyar ƙasashen G7, wato ƙasashen Canada, Faransa, Italiya, Japan, Jamus da Burtaniya da kuma Amurka suka ɗauka na baiwa Ukraine dala biliyan 50 daga ribar da aka samu bayan sayar da kadarorin Rasha. Ƙasar India ta karɓi gawarwaki 45 na mutanenta da suka mutu sakamakon wata gobara a ƙasar Kuwait, inda iyalan mamatan suka cincirindo a filin jirgin saman birnin Delhi yau Juma'a don tarbarsu. Mutane 49 ne dai suka mutu a gobarar, yayin da 33 kuma yanzu haka ke kwance asibiti suna karɓar magani sakamakon raunukan da suka samu a dalilin tashin gobara a wani gini marar inganci. Da dai hukumomin ƙasar ta Kuwait suka kama wasu mutane, ciki har da 'yan ƙasar, bisa zargin yin sakacin da ya janyo asarar rayukan waɗanda suka mutu. To, ƙarshen labaran duniyar kenan.
Wanda Abdulkarim Muhammad Abdulkarim ya fassara ya kuma karanto daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar. To, a harkokin namu na yau, kamar yadda kuka ji a labaran duniya, muna ɗauke da rahoto kan cirewa tsohon hamɓararren shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Muhammad Bazoum rigar kariya. Aka kuma da makwabciyar jamhuriyar Nijar ɗin, wato tarayyar Najeriya. Ana ci gaba da kokawa ne kan irin yadda gwamnatin ƙasar ke ci gaba da ciwo ɗimbin bashi daga al'ummomin ƙasa da ƙasa. Manyan ƙasashe bakwai masu ƙarfin tattalin arzikin masana'antu a duniya sun saka hannun jari na taimakon Ukraine a wani taro da suka gudanar da yake wa Juma'a. Muna tafi da shirin sharhunan jaridan Jamus kan nahiyar mu ta Afirka. Akwai shirin Jika Karu da kuma dandalin matasa, sai wasiƙon ku da kuke aiko mana dangane da rayoyi akan al'amuran da suka shafi rayuwarku. Akwai kuma ra'ayoyinku kan rahotannin da muka gabatar muku. Amma yanzu bari mu fara da jamhuriyar Nijar tukunna, inda babbar kotun ƙasar ta cire murarren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum rigar kariya a wani zuma da ta gudanar a wannan Juma'a a Yamai ba tare da gurfanar da shi gaban kuliya ba. Hukumomin juyin mulkin sojan ƙasar sun buƙaci cirewa Bazoum rigar kariya domin samun damar gurfanar da shi a gaban kuliya akan wasu jerin zarge-zarge da suke masa, ciki har da na cin amanar ƙasa. Wakilin mu a Yamai, Gazali Abdou Tasawa, na ɗauke da rahoton.
Ba dai tare da wani ɓata lokaci ba ne babbar kotun ƙasar ta Nijar ta kurdeta ta sanar da cirewa hamɓararren shugaban ƙasar Bazoum Muhammad rigar kariyarsa, kamar yadda hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar suka nema a wajenta. Kuma jim kaɗan bayan bayyana hukuncin, Metr Salim Uldi Sayed, ɗaya daga cikin lauyoyin na hamɓararren shugaban ƙasa Bazoum Muhammad, ya yi wa manema labarai tsokaci a kai, yana mai cewa.
Eh, kun san ai tambayoyi biyu ne suka sa. Akwai juju wanda ya ce yana so a ɗaga kariyar shugaban ƙasa don ya tuhume shi. Shi wannan tambayar shi an watsar da ita. Don tambaya wadda aka yarda da ita ita ce wadda kamar procureur ne, commissaire du gouvernement yayi na yana so a ɗaga kariyar shugaban ƙasa.
Shi an cire mishi rigar kariya, za su iya gurfanar da shi?
To, shi ne na ce yanzu dai ƙungiyar lauyoyi duka wanda suke kare shugaba za mu yi shawara, reunion, kuma za su bayar da, za su fitar da sanarwa a yau insha Allah.
Rukunin lauyoyin hamɓararren shugaban ƙasar ta Nijar dai sun sanar da shirin gudanar da wani taron manema labarai na musamman akan sakamakon kotun a nan gaba. Kuma tarin 'yan kallo ne magoya baya da kuma masu adawa da hamɓararren shugaban ƙasar ta Nijar Bazoum Mohamed suka halarci zaman shari'ar cire masa rigar kariyar. Kuma bayan bayyana sakamakon sun bayyana ra'ayoyinsu kamar haka.
Wallahi ban ji daɗi ba 100%. Tunda mi yayi ma ƙasa?
Na laihi, babu zancen laihi a wajen shugaban ƙasa Alhaji Bazoum Muhammad, sai neman gyaran ƙasa da ceton ƙasa da ya so ya yi ma. Amma Allah ya zaɓin mashi abin da ya alkhairi a gare shi.
Bazoum an cire mai kariya ba a cire mai kariya ba, mu dai muna nan. Insha Allah kuma Allah zai hidda shi cikin wannan abin.
Mun ya kaso da.
Ni na so dai a yi abin yadda kowa zai ji daɗi. To haka bata samu ba, abin da ya samu kuma sai mu rungumi kaddara.
Wallahi ni na ji daɗi sosai saboda lamfuffuka ne da yawa waɗanda suka yi suka goya ma baya a can lokacin suke milki. Kuma darasi ne ma sosai ma dan gobe wani kale ya ƙara ya ga kamar yana da rigar kariya ba a mishi komi.
Sai dai wasu daga cikin magoya bayan hamɓararren shugaban ƙasar ta Nijar irin su Malam Sanin Muhammad sun bayyana fatan ganin shari'ar da za a yi masa a nan gaba ya kasance an yi ta a bainar jama'a ta yadda 'yan ƙasa za su fahimci abubuwa na ɓoye da ke tattare da lamarin.
Mu abin da muke jira, abin da kuma 'yan ƙasa suke jira shine bisa kai ga shari'ar da za a yi. In ma son samu ne a yi shi yadda talabijin na ƙasa zai yi shi kai tsaye, a ba shi daman ya yi magana saboda kowa ya san gaskiyar lamarin abin da ya faru, don saboda 'yan ƙasa su san da cewa da to ga waɗanda sun kai juyin mulkin nan ko shakka babu dama don saboda su cimma wasu wani guri da manuhohi nasu na siyasa. Ba wai a ta ai shari'a ba a can daga can ɓoye a ce an yi mishi hukuncin kaza ba shi ba. An ka ba shi mai girma shugaban ƙasa Alhaji Bazoum Muhammad dama shi magana, to ko shakka babu allura za ta turo galma. Wasu da yawa maya gurbin 'yan siyasa lalle lalle to sai dai ko su gudu.
Yanzu dai 'yan Nijar sun zara ido su ga ranar da hukumomin mulkin sojan za su gurfanar da hamɓararren shugaban ƙasar a gaban kotu domin ganin yadda za ta kaya. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To daga jamhuriyar ta Nijar sai makwabciyar ta tarayyar Najeriya, inda yayin da ake ci gaba da ƙara nuna damuwa kan makomar ƙasar cikin ɗimbin bashi, mahukunta na ƙasar ke bayyana cewa sun samu wani bashin da ya kai dalar Amurka miliyan 2,000 da ɗoriya a halin yanzu. Daga Abuja, Ubale Musa na ɗauke da rahoton.
Ma'aikatan kuɗin tarayyar Najeriya da yi ta ce ƙasar ta yi nasarar samun wani sabon bashin da ya kai dala Amurka miliyan 2,250 daga bankin na duniya a wannan mako. Kuma Abuja ta ce kuɗaɗen da ke zama mafi girma a shekara guda na tarihin bashi na gwamnatin da ke bisa mulki da yi za su tafi ne wajen sake saitin tattalin arzikin tarayyar Najeriya da tallafa 'yan ƙasar da ke faɗin wayo Allah. A baya dai Abuja ta ci bashin cibiyoyin na waje da nufin haɓaka harka ta wuta da inganta ilimin 'ya'ya mata ko bayan samar da tallafin talakawa. To sai dai kuma sabon bashin da ke zama irin sanar biyar a jerin na basukan ƙasar da ke waje na nuna alamun mai da hankali kan bashin a ɓangaren 'yan mulki a cikin neman warware matsaloli. Abun kuma da ke jawo takaddama har a tsakanin na ƙwararru bisa tasirin bashin cikin ƙasar da ke karkatar da sama da kaso 60 cikin 100 na kuɗaɗen man fetur ga harkar bashin. Ya ce wa Aliyu dai na sharhi ga tattalin arzikin tarayyar Najeriya.
Ban yi tunanin a karɓi wannan bashi ba saboda shi tattalin arzikin ƙasan tun farko yana da basussuka masu yawa, sannan kuma yana wahala wajen sababbin kuɗaɗen da ake samu suna tafiya wajen biyan basussuka. Idan ya zama na cewa yanzu haka an sake karɓo bashi, to ba wai abin da bashin zai ma tattalin arzikin ƙasan ba, a'a, abin da zai zo ya zama ma sababbin kuɗaɗen da za a samo su daga tattalin arzikin ƙasan wajen ayyukan ci gaba zai samu naƙasu.
Sama dala Amurka miliyan 2,000 ne dai masu mulkin tarayyar Najeriya suka ce sun biya cikin watanni 5 na shekarar bana a ƙoƙari na neman biyan ruwa da kila ma bashi na wajen da gwamnatin ƙasar ta nasarar karɓa can baya. To sai dai kuma Abuja na cikin tsaka mai wahala a ƙoƙari na biya na bukatu na 'yan ƙasa. Za ta tallafin man fetur game da 'yancin naira dai sun tilasta kamfanoni da yawa rufe shago sakamakon raguwa ta kasuwa da tsadar harkokin na sarrafa kayan su. Ibrahim Shehu dai na zaman shugaban na ƙungiyar inganta tattalin arzikin arewacin tarayyar Najeriya.
Da aka yi wa tattalin arzikin ƙasar Najeriya tsawon lokaci ya saka Najeriya ba ta da wani option yanzu banda ta ciyo bashi ta saisaita al'amura. Amma abin da aka ƙara duba shi ne kafin wannan gwamnatin ta zo, kusan kashi 100% na kuɗaɗen shigowa da ke shigowa ƙasar nan ana biyan bashi ne da shi, amma yanzu kuma gashi ya fara sauka, ya fara sauka. Saboda haka kamar akwai wani ɗan ci gaba da aka samu na gyare-gyaren da ake na tattalin arziki, wanda kuma yana ɗan kulle tana biyan kuɗin sabulu.
Bankin na duniya ne dai ke zaman na kan gaba cikin basuka na ƙungiyoyi na kuɗi na duniya, inda aka kiyasta ƙasar ta karɓi abin da ya kai dala Amurka miliyan 15,000 daga bankin. Kuma su kansu matakan da suka tilasta tarayyar Najeriya zuwa ga sabon bashin da yi. A tunanin Farfesa Muttaka Usman da ke zaman ƙwararren tattalin arzikin tarayyar Najeriya na da babban burin cika burin bankin na duniya da ƙawayensa maimakon bukatun cin gidan al'umma ta ƙasar.
Saboda su sun riga sun ba da kansu ga Babban Bankin Duniya da hukumar tsara kuɗaɗe ta duniya. To su wa'annan ɗin suke cewa ga abin da za ka yi. So ko su kuma ba dole ba ne.
Cewa duk abin da suka ce za ka yi ya zama cewa 'yan ƙasarka suna jin daɗi, za su samu walwalar rayuwa. Su dai suna ganin yadda za su anshi bashin da suka baka ne su riƙa ansa kuɗi ko da 'yan ƙasan za su mutu. So saboda haka su kansu wa'annan ba wai ƙasa ake mawa ba.
Ya zuwa ƙarshe na shekarar ta shuɗe dai, yawa na basukan da ke kan tarayyar Najeriya sun hawa tiriliyan 100 naira ta ƙasar, adadin da ke zama mafi girma a cikin tarihin tarayyar Najeriya. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To rahotannin na zuwa muku ne kuma daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. Kafin mu ci gaba da kawo muku rahotannin, ga wannan saƙon.